Muna son mu kira ga dukkan musulmi, musamman waɗanda labarin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu suke ji, labarin faira Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu suke ji, ba su san Shehu ba, ba su san fairarsa ba, da su wa Shehu adalci kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa idza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl. Idan za ku yi hukunci a cikin mutane, to ku yi hukunci da adalci. Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya rubuta littafai, ya rubuta kasidu, ya rubuta hudubobi, ya rubuta wato wasiƙu wanda suke bayaninsa da bayanin abin da yake kira a kansa. Rayuwarsa ta bayanin abin da waye shi ko me yake kira a kansa. Shehu radiyallahu ta'ala anhu gabaki ɗayansa duniya ta masa shaida da cewa bai da wata manufa in ban da kira zuwa ga addinin musulunci, bai da abin da yake so in ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bai da abin da yake yaƙi yake ƙoƙari akai irin tsayawa akan shari'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya karanta littafansa, duk wanda ya karanta wasiƙunsa, duk wanda ya karanta hudubobinsa, duk wanda ya kalli tarihin rayuwarsa zai masa shaida akan wannan. Amma duk wata magana da zaka ji wani ya faɗa akan Shehu, to aje ta tafi shi magana Shehu akan kansa, ka ji me ya gaya wa kansa. Ya taɓa kiran kansa da allantaka, ko ya taɓa danganawa allantaka ga wani daga cikin shehunansa ko wani daga cikin almajiransa? A cikin diwaninsa ya ishi shi shaida irin yadda Shehu radiyallahu ta'ala anhu yake tabbatar da ubudiyarsa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Yana cewa fa ma fakaruhu illa al-ubudatu lam yuram siwaha. Shi ce bai da wani alfahari in ba ya zama bawa cikakke na Allah Tabaraka wa ta'ala, bai da wata manufa in ba wannan ba. Fazal fakharu, ya ce wannan alfaharin nawa in zama bawan Allah, fakharun mukhalladu, wato alfahari ne wanda yake dawwamamme. Yana cewa duk wanda yake nufin ya ja ni ya zuwa wani manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, fa za kalmu annahu ashqa wa akhyabu. Banda wata abun kwaikwayo, banda wani jagora, banda wani abun duba in ba manzo Allah ba. Duk wanda yake son ya ja ni zuwa wani manzo Allah sai ya ce wannan shine tababbe, shine kuma wanda ba zai yi nasara ba. Amma karece karece za a iya yi kowane iri a dangana zuwa ga Shehu, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala da kansa ya yi furta cewa ana yin ƙarya a ce shi ya faɗa. Unzur kaifa yaftaruna ala Allahi al-kazib. Allah ya ce dubi yadda suke kirkirar ƙarya su dangana zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Yana cewa lakin allazina kafaru yaftaruna ala Allahi al-kazib aktsaruhum la yaqilun. Mutane kafirai suna dangana wa Allah ƙarya bayan kuma yawancin su ba su ma da hankali. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da za a iya mai ƙarya, amma ya ce duk wanda ya mai ƙarya ya tanadi mazaunin sa a wuta. Shehu Tijjani ma an tambaye shi za a iya ma ƙarya, ya ce za a iya mun ƙarya, amma duk abin da kuka ji an ce na faɗa to ku auna shi da ma'aunin shari'a. Fa zinuhu bi mizanin shari'a. Shehu Tijjani bai ce ku auna da ma'aunin ɗariƙa ba, Shehu Tijjani bai ce ku auna da ma'aunin faira ba, sai ce ku auna da ma'aunin shari'a. Idan ya dace da shari'a to ku aiki da shi, idan bai dace ba ku jefar da shi, ƙarya aka yi ban faɗa ba, ba zan faɗi abin da ya saba da shari'a ba. Shehu yana cewa wasana ilahi nafsiyar dahara la'ura amilu ila ma laysa fi shar'i ja'iza. Ubangiji ya kiyaye ni, ban taɓa yin karkata zuwa ga abin da shari'a ta hana ba. Kowa ya masa shaida akan sallah, hacca ake masa masallaci mai tafiya. Bai taɓa jirkinta sallah daga lokacinta ba. Tun yana zuwa masallaci da kafarsa, har ta kai yana dogara sanda, har ta kai ana kai shi a mota, har ta kai ana rirrike shi, har ta kai yana kwance ana raɗa mai a kula a ce lokacin sallah yayi, ya tashi ya sallah. Azumi bai ta yana cewa qawaniyal mannana fil asfari balam akun hataju lil iftari. Ubangiji ya karfafe ni, ni ko tafiye tafiye, duk tafiye tafiye nan da na yi ban taba aji azumi ba saboda lafiya da Allah ya bani. Aikin haji kuwa yana cewa ataituka sharkan summa kahalan wa innani ataituka shaykan la azalu mutayyama. Na zo maka ya Rasulullahi ina saurayi, na zo maka ina gwarzo, yanzu ga na zo ina dattijo, kullun cikin begenka nake ya Rasulullah, kullun cikin begenka nake.
Duk waɗannan abubuwa Shehu ya nuna cewa a tsaye yake akan bin bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya nemi cewan ya karkatar da Shehu akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce to ba ni ba shi. Wanda duk yake son ya zama tare da ni, to a kalle shi a ga maganarsa irin tawa ce, aikinsa irin nawa ne, harkokin in haka ne to lalle almajiri, in ba haka ba ne to almajiri. Saboda haka duk wanda kaji ya ce shi zai dangana allantaka ga Shehu ko allantaka ga wani abu, to aƙidarsa ce ba aƙidar Shehu ba ce. Ko da ko ya ce shi almajirin Shehu ne, Shehu ya ce ƙarya ne. Duk wanda yake son a ce nawa ne shi, to ya biyo hanyar da na biyo. Ni ko ba na bin kowa in ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da yawa za a dinga jin maganganu daga bakunan mutanen da suke da'awa da Shehu Ibrahim, su ki sallah, su ki azumi, har su danganta allantaka ga kansu ga waninsu ma, kuma su da'awa cewa almajiran Shehu Ibrahim ne. Ƙarya suke wa Shehu Ibrahim. Shehu Ibrahim inda shi Allah ne ba zai gina masallaci ba a dinga sallah a ciki. Inda shi Allah ne ba zai dinga zuwa haji ba, yana zuriya tun yana dattijo har cewa yake a taituka baharan, a taituka barran summa baharan wa inna ni a taituka jituka ba'ira. Na zo maka a mota, na zo maka a jirgin ruwa ya Rasulullah, yanzu gashi na zo a jirgin sama. Ya ce kai kullum ni bani da buri irin in ga wato kafata ta taka garin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Har yake cewa la in wada addiya, la in wada arjili diyara Muhammadan asummu aqum shukran li rabbi fa agane. Shehu radiyallahu ta'ala ne ya ce ai ni kankanin mabiyana ma Allah ya raba shi da shirka. Domin da zarar ka ce wani Allah ne, wani Allah ne, ai ka yi shirka. Shehu ya bari itu minal ishraki, ya ce ba ni ba shirka, ba ni ba dangana wa Allah wani Allah tabaraka wa ta'ala. Nuwahidu maulana, muna kaɗai ta Ubangiji shi kaɗai, Ahmadu Nominu, kuma muna yin imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wa bir rusul wal amlaki, mun imani da manzanni, mun imani da mala'iku, kuma mun yadda Allah shine mai shaida aikin bayi gabaki ɗaya. Wannan shine Shehu Ibrahim. Saboda haka duk wani wanda zai magana akan Shehu Ibrahim, in zai wa Shehu Ibrahim adalci, ya duba littafan Shehu Ibrahim, ya duba wasiƙun Shehu Ibrahim, ya duba hudubobin Shehu Ibrahim, a nan zai gane waye Shehu Ibrahim kuma me Shehu Ibrahim yake magana a kansa. Amma ba wani mutum haka kawai ya faɗi abin da ya ga dama kuma ya ce in ji Shehu ba. Ko da ko yayi da'awar cewa shi dan faila ne, ko yayi a da'awar shi dan ɗariƙa ne, to amma aikin ita ɗariƙa daban, ɗan ɗariƙa daban. Aikin ɗan ɗariƙa aikin shi ne, amma ita ɗariƙa tana da nata aikin. Ba komai a cikin ɗariƙa sai istighfari, sai salatin annabi, sai la ilaha illallah. Duk wani abu da ba wannan ba, kowa yake yin shi yasa kansa, kuma shi za a yi hukunta akan wannan abu. Amma an ka ce tunda suna yan ɗariƙa, ai dama ai daga cikin yan ɗariƙa suke, saboda haka yan ɗariƙa ma sun zama haka. Ko akai kamanta yan ɗariƙa ma daga musulmai suke. Idan ɗan haƙiƙa ya lalace, lalacewa ɗan haƙiƙa ta sa duk yan ɗariƙa sun lalace, saboda daga cikin yan ɗariƙa suke. To ai yan ɗariƙan ma daga musulmai suke, saboda haka lalacewa yan ɗariƙa kuma ya lalata dukkan musulmi. Kamar yadda su kuma musulmai daga mutane suke, wannan shi kuma ya lalata duk mutane. Kaga kuma haka ba zai yi ba. Amma kowa a hukunta shi akan aikinsa. To wannan shine adalci. Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.